Na yi shekaru ban haihu ba, ba zan ce ban shiga damuwa ba kwata-kwata, amma akwai guda ɗaya da aka taɓa da ya ci min rai sosai. Ranan kam gaskiya na yi kuka, kuma ban taɓa samun irin haka ba. Ban taɓa samun in zo na saboda wai rashin haihuwa ba in yi kuka. Sunana Hafsatu Muhammad Sani. Ina da ya da na yi adopting bayan mun yi shekaru da mijina da aure ba mai haihu ba. Dama kafin mai aure yana da burin ya buɗe gidan marayu in the future. So bayan mun yi aure da shekara 7 da ba mu haihu ba, sai muka zauna, sai muka shawara, muka ce a'a to, dama ai tun dama muna da plan, muna da burin nan gaba mu buɗe gidan marayu na taimaka mutane. Me yasa sai mun jira sai ranar da muka yi kuɗi muka mu fara? Za mu iya fara ɗauko wanda za mu iya su zo na su zama namu nan gaba. Idan mun yi kuɗi sai mu yi wanda za mu yi mu riƙa tallafa ma mutane a waje. Da na yi shekaru ban haihu ba, ba zan ce ban shiga damuwa ba kwata-kwata, amma ni I wasn't miserable. Ba zan ce na zama focus ɗin rayuwa na ya zama kawai a rashin haihuwan nan ba. Na zo na gaya ma kaina, eh, Allah bai bani haihuwa ba, amma akwai abubuwa da yawa da Allah ya ba mu kuma masu haihuwa da ni ya bani da waɗanda kuma ba su haihu ba, da suka haihu su kuma ba su da shi. Sai na gaya ma kaina ce to, akwai abubuwa biyu: Allah ne ke ba da haihuwa, za ka ci gaba da nema, in ya ga dama zai baka, in ya ga dama ba zai baka ba. Allah fa ya ce, dan akwai malamai suna faɗa cewa Allah ya ce yana jin kunyan wayansu mutane a ranar lahira, ya ce yana jin kunyan wayanda bai ba mu haihuwa ba. So ni a lokacin nan sai in ce ma kaina, kila ni baiwar da ya min kenan, kila ni shine ma zai zama min hanyar shiga ta aljanna idan bai bani ba. Dama mun saba muna dan zuwa haka gidan marayu, in dai muka dan samu lokaci ko muka dan samu abu, mu dan je mu dan kakkai haka nan. Sai wata rana a cikin guraren da muke zuwa sai suka ba mu shawara idan muna so za mu iya zuwa ma'aikatansu, asalin inda ake zuwa ka in kana so ka yi adoption ɗin, sai ka cika form, sai su yi dudduba su gani, a duba a gani irin rayuwarka da komai dai da komai, a gani ko za ka iya riƙe su, tunda kowane jiha tana da nata dokokin da ake bi kafin a baka ɗa. Sai muka je muka yi can, sai muka zo ma muka ƙara yi a wani jiha. Muka ba jiha ɗaya muka gwada applying a ba, mun gwada a wani jiha. So we're very lucky, alhamdulillah, sai muka samu, sai na Kaduna sai yayi, sai muka samu, sai aka bamu. Ko da aka ɗauko ta tana zuwa, wallahi kowa, iyayenmu, ni ma sai da na koma ma gida na zo na yanda ake ma mutum idan ya haihu yana jego, tunda tun tana sati 3 aka bamu ita. Duk shi aka mun a gida, yan uwan shi haka su ma, yayin shi da kannan shi, ni ma haka nawa za su taking turns, wannan zai zo ya zo na wannan, duk dai abin da dai ake ma da idan an haife shi. Wallahi an yi ƙoƙari, amma alhamdulillah. Bayan na ɗauko baby na daga gidan marayu da shekara 2, ko bayan mun ɗauko daga gidan marayu da shekara 2, sai muka je asibiti, kuma likitoci suka taimake mu, aka yi mana irin taimakon da ake wanda za a haɗa wannan ɗin mijinka da ƙwanka a sa su su zama wannan, kafin nan sai a maida maka cikin jikinka, sai su girma, sai ka haife su. To alhamdulillah, kuma na haifa yan uku maza lafiyayyu da izinin Allah da taimakon kuma likita. To su ƙara haƙuri, su tawakkali. Na san it's not easy ka ce wa mutum kawai ya tawakkali, amma kada su bari kowa ya sa su su ga kaman wai don ba su haihu ba su ba su cika mata ba. Wallahi tallahi ba wanda ya isa ya ba ma wani haihuwa sai Allah.